Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kallon kallo suke yi tsakanin Akif da Zulaihat, maganganun Zinat na musu yawo a ka. I said it. Dama wani ne ya sace Zinat, wani ne ya tilasta ta barin gida. Dole in yi bincike in gano wa ke da sa hannu a kan ɓatanta. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi ba zan raga wa ko waye ba. Yana faɗin haka ya fice a gidan, kai tsaye ofis ɗin Anty Murja ya nufa. Tana ganin shi ta aje abin da take. Ta taso tana, "Auta, lafiya kuwa? Me ya faru? Wa ya taɓa ka?" Ganin bai ce komai ba sai huci yake, ta kama hannun shi ta zaunar da shi, ta ɗauko ruwa mai sanyi ta ba shi. Ba musu ya sha, sai da ya shanye tas kafin ta sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Take a deep breath." Ya yi kamar sau uku sannan ta ce, "Yanzu faɗa min me ya faru, me ke damun ka?" Tsaf ya zayyane mata abin da ya faru. Zagaye ofis ɗin take a hankali tana nazarin abin da ya faru. Zuwa can ta matso ta ɗauko wayarta, detective ɗin nan ta kira, ta ce tana son ganin sa, ya ce dama shi ma ko ba ta neme shi ba zai zo, don ya samu wani abu da ya dace ya mata sharing. Jiran shi suka yi na kusan 30 minutes, sai ga shi gaisawa suke. Sai ya yi shiru ganin Akif. Anty Murja ta lura da hakan ta ce mai, "Go ahead, ai saboda shi na baka aikin." Wata takarda ya miƙa mata ya ce, "A bisa binciken da na ce zan yi a kan numbers ɗinsu, ita wacce ake neman wani ya ɓoye komai nata, ba a iya bibiyar layinta. Ita kuma wacce kike tuhuma ban samu komai a kanta ba. A taƙaice dai babu wata nasara a aikin." Murmushi ya ce, "To da alama ba ki karanta takardar hannunki ba. Don ina jin ta isa ta warware miki duk wani ƙulli da ba ki sani ba." Da sauri Anty Murja ta fara karanta takardar da tun kafin ta yi nisa take faɗin, "Yes, I know it, I even warned them." Akif da ke tsaye yana jiran ya ji me takardar ta ƙunsa ne ya kasa haƙuri ya wabce takardar. Lambar Amma ya gani, gaban shi ya faɗi. Date ya sake kallo ya ga date ɗin auren shi, kujera ya nema ya zauna. Yana tsoron karanta abin da zai tarwatsa rayuwarsa. Wata zuciya ta ce, "Karanta, ka yarda babu hannun Amma a cikin lamarin nan, sai dai in wani ya yi amfani da wayarta gurin taron bikin ba ta sani ba." Daurewa ya fara karantawa, nan ya gane Zinat ce ta yi wa Amma text ɗin. Sai ya samu nutsuwa, ya dawo farko ya fara karantawa. Da ƙyar ya iya kaiwa ƙarshe, ya yi wani irin wurgi da takardar yana faɗin, "Drama queen?" Cikin ƙaraji. Sallamar detective Anty Murja ta yi, ta ce za su yi waya, ta dawo kusa da Akif ta riƙo hannun shi duka biyun. Ta ce, "Na gargaɗe ka tun da ka zo min da maganar auren Zinat. Na faɗa maka ban da matsala da ita, amma ban yarda da ‘'yar uwarta ba, haka ne?" Bai iya ba ta amsa ba, don yana sane da sai da suka kai ruwa rana da ita kafin ta amince a bisa auren, don ta ga rashin amincewar zai haifar mai da damuwa wanda ita kuma ba za ta iya jure ganin shi a ciki ba. Ko da aka fara bikin, na gargaɗe ka a kan diramar da ake gurin occasions, haka ne? Sannan na gargaɗe ka ranar da suka zo da kukan munafurci suna neman gafara. Na ji a jikina something was fishy, kuma na gargaɗe ka, amma duk kai fatali da abin da na faɗa. Finally, you see her true colour? Wa ya sani ko ita ta kama ‘'yar uwar ta ɓoye, ta yi using phone ɗinta ta tura wa Amma text ɗin nan, sannan aka yi auren. Da aka yi auren ta zo tana shedding crocodile tears to gain your sympathy, kuma ta yi nasara, don tuni na ga tausayinta a cikin idonka, kuma na ga yadda kake ƙoƙarin kare ta daga gare ni. Ka san so fa yana samun masauƙi da gaggawa a inda tausayi yake. Ƙila ta yi tunanin za ka rungumi auren bisa umarnin su Baby ka manta ‘'yar uwar. Sai ta sako ta, a'a, sai ta ga ka ƙi kusantar ta, still kana yearning soyayyar ‘'yar uwarta, shi ne ta ɓullo da sabon wasa a kan ta sa Zinat ta ce ka karɓe ta a mata. Ka ga da wani abu ya shiga tsakaninku, shi kenan Zinat ba za ta yarda ta aure ka ba. Ka yi tunani mana, ta ya Zinat ta san babu abin da ya shiga tsakaninku, bayan kuma ko a gida kowa ya shaida cewa you guys get intimate in your first night?
Na tabbata har ga Allah yanzun da za a ce musu tana da ciki, ba wanda ba zai yarda ba saboda likita ta tabbatar musu cewa ka kwanta da ita ranar. What? Ta ya? Ya faɗa yana tashi tsaye. Kwantar da hankalinka, ni na umarce ta ta ce hakan saboda da ta ce musu ga abin da ya faru ranar, babu makawa ƙila Amma ta saka ka ka kusanci yarinyar dole, amma yanzu da take tunanin kana kusantar ta, ba za ta taɓa kawo wani abu ba. Huci kawai Akif ke yi kamar kumurci. Ka saurare ni da kyau. In har kana son kuɓutar da rayuwar Zinat, to kar ka yarda ka nuna ka gano game ɗin Zulaihat. Don nuna ka san wasan da take zai sa ta yanke ɗanyen hukunci a kanta. Ka yi tunani, in har za ta iya sace twin sister ta saboda ta auri fiancé ta, me zai hana ta kashe ta? Kuma ka ga ba rayuwar Zinat kaɗai ke cikin haɗari ba, hatta da duk wani wanda ke jikinka. Ina nufin duk wani mai muhimmanci a rayuwarka. So ina ga zaɓi ɗaya ya rage mana, mu sa matakan tsaro masu ƙwari a gida. Sannan mu tarkata mu koma guri ɗaya, I mean mu koma sabon gida. Kai kuma ka maida mata karatunta online, ka ɗauke ta ku koma Kano, yadda za ka dinga kula da duk wani takunta. Sannan wani hanzari ba gudu ba, duk wannan abun fa zai iya zama gaskiya kuma zai iya zama saɓaninsa. Ina nufin ƙila wani ya iya amfani da ita a matsayin ƙwallon buga wasan shi, don haka dole ka kula ka yi taka tsantsan, kar ka yarda ta gane kana zargin ta, don za ta iya canza taku ko ta sanar da wanda ke saka ta. Insha Allahu zan kiyaye, amma wannan karon ba zan iya saurara mata ba tunda dai duk inda abin ya juya tana da hannu a ciki. Yana faɗin haka ya nufi ƙofa, Anty Murja na ce mai ya bi a hankali ko ya jira direba ya kai shi, ina ya figi mota ya yi gaba. A ranar Anty Murja ta sa a nemo mata samari majiya ƙarfi guda 10 wanda za su zama masu tsaron lafiyar shi. Duk inda za shi, dama ta sha aje mai, sai ya kore su ba tare da ta sani ba. Akif kuwa yana tafiya zuciyar shi na mai wata irin suya, lallai sunan da ya ba ta ya mugun dacewa da ita. Drama queen. Don ita ɗin macijin sari-ka-noƙe ce, amma yanzu ya san ko Ƙur'ani zai haɗiya Amma ba za ta yarda da shi ba saboda yarinyar ta mamaye Amma. Kamar ta tsaface ta. Yana shigowa gidan ya ji maganarta a ɗaki tana dariya. Sanda ya yi ya nufi gurin sai ya ji ta ce ƙila yana hanya, okay to bye. Da sauri ya wuce ɗakin shi yana girmama girman munafuncinta. Ya fita tana kuka, yanzu ya zo tana dariya. Bari ya je yanzu me za ta yi in ta gan shi. Ƙwanƙwasa ƙofa ya yi ya ji shiru, ya yi sallama ya ga tana uban sharar hawaye. Juyawa ya yi ta biyo bayan shi tana, yaya an samu wani abu kuwa? An gano inda take. Kasa magana ya yi har ya kai bakin ƙofa kuma sai dabara ta faɗo mai ya ce an yi tracking number, an gano tana Kano. Don haka tafiya zan yi in je in ci gaba da neman ta yaya, don Allah zan je. A'a, kin ga kina da makaranta, ki haƙura kawai ki yi zamanki. Na haƙura da makarantar, ‘'yar uwata ta fi min karatun. Wani kallo ya mata kafin ya ce ba za a yi haka ba, ba damuwa ki shirya zan sa a maida miki classes ɗinki online sai mu tafi. Baiwar Allah tsabar daɗi ya sa ta rungume shi, sai kuma ta yi sauri ta sake shi tana rugawa da gudu. Wani abu ne ya tsaya mai a rai maƙogwaro, finally zai iya cewa ya san me ya sa ta aure shi yanzu, wato tunda ta gan shi tsirara haihuwar uwarshi da ubanshi. Ta ƙare wa halittar shi kallo shi ne ta sa ƙahon zuƙar zama da shi. To ai ko ƙaryarta ta sha ƙarya, ba ta isa ta mallaki abin da take so ɗin ba. Amma su je zuwa, sai dai in ko fyaɗe za ta mai, which is impossible. Ya faɗa yana kwafa ya shige ɗaki. Ranar kwana ya yi tunanin abubuwan da suka faru, yana kuma tuhumar kanshi a kan gangancin da ya yi ta gama kalle shi. Ga shi ta zamar mai ƙarfen ƙafa, shi ya bari ta gan shi, sannan shi ya yi kissing ɗinta a madadin Zinat ran birthday su. Sannan shi ya rawa da ita ranar music ceremony, ko da kuwa bai sani ba shi ya sani. Ko da kowa bai sani ba shi ya sani, kuma da gangan ya hankaɗa ta amma sai ta tashi kafin a ganta Zinat ta zo. Kuma ya yi sake don kusan tun da bikinsu ya ƙarato kullum ya kwanta sai ya ganta a matsayin matar shi, wanda hakan ne ya sa wutar tsanarta ta ruru a ranshi, ashe duk sign Allah yake ba shi. Amma bai yi amfani da hakan ba har lokaci ya ƙure mai. Da ƙyar barci ya ɗauke shi a wannan daren, da safe bayan ya je gun Amma ya sanar mata za su koma Kano da Zulaihat.
Ba ta wani ja ba don ita daɗi ta ji da ta ga bai so ya matsa nesa da ita, sai dai ta buƙaci jin yadda za a yi da karatunta kuma alhamdulillah. Za ta ci gaba, addu'a ta yi musu sosai. Akif na dawowa ya tambayi Zulaihat ta shirya, jirgin ƙarfe 4 za su bi, ta ce mai ta shirya. Bodyguard ɗin shi gaba suka yi da motocin da za su ringa amfani da su. Tun da suka iso Kano Zulaihat ta kasa gane kanshi, abu kaɗan sai kyara da hantara. Duk abin da ta yi sai faɗa, ga shi ya hana ta fita ko ƙofar gate. Sannan ya hana kowa zuwa gurinta sai Kamila. Tun abin bai damunta har ya fara damunta, ga shi kwata-kwata ma yanzu ko gaishe shi ta yi ba amsawa yake ba, sai da ta yi wata 3 ba fita ba shiga. A waya ne kawai take samun walwala tunda kullum za ta yi waya da Amma da Nadi su sha hira. Kuma za ta yi attending lecture ɗinta, wannan ke rage mata damuwa. Ana haka Kamila ta zo gidan ta ga yadda ta yi zuru-zuru, amma ko da ta tambaye ta sai ta wayance mata da ba komai, rashin ganin Zinat ne kawai ke damunta. Bayan Kamila ta je gida abin ya dame ta, ta tari barista da maganar Zulaihat ɗin. Nan ya zayyana mata abin da ya sani ya kuma gargaɗe ta da ta rage shige wa Zulaihat ɗin. Ranar Kamila ta yi kuka kamar ranta zai fita. Da tana da hali da ta faɗa musu cewa Zulaihat ba ta san komai kan tafiyar Zinat ba, amma wa zai yarda da ita? Ba ta da wata hujja mai ƙarfi da za ta ba su su aminta, ƙarshe ma ƙila a ce bakinsu ɗaya ko kuma a ce ita ma Zulaihat ce ke blackmailing ɗinta. Zinat, where are you? Sadaukarwarki ta sa rayuwar 'yar uwarki cikin wani hali. Tana cikin halin ƙunci da baƙin ciki da babu mai wanke ta sai ke. Haka ta ƙaraci kukanta da barista ke tunanin tausayin Zinat ne ya ringa lallashinta. Akif ya lura da waya na ɗebe wa Zulaihat kewa sosai don ya sha kama ta tana hira da dariya. Duk a zaton shi da abokan harƙallarta ne take yi, don haka washegari da ya zo zai fita ya karɓe wayarta ya fita da ita. Da ya tashi dawowa ya dawo mata da wata sabuwa da sabon layi. Lambar Amma da su Anty Murja ne kawai a ciki sai lambar Kamila. Kuma ya sa an masa linking layin da wayarta, duk wani waya da za ta yi da message da zai shigo mata shi ma zai shigar masa. Ko da ya kawo mata godiya ta yi ta mai da murnarta, kallon ta ya yi ya ga ta rame mai, sai ya ji yana tsoron Amma ta ganta ta ga yadda ta bushe. Ɗaki ya shiga yana nazarin abin, sai ya ga to ai ba ita ba ce ma abin tausayi ba. Zinat ce, don har yau ba a san ina take ba. Ya take? Ƙila ta ma fi ta rama. Hawaye ya ji na shirin zubo mai ya sa shi saurin ɗaga kanshi sama ya ce, ki yi haƙuri, insha Allahu na kusa gano inda kike. In dawo da ke in tona wa drama queen asiri. Sannan mu yi aure. Babu abin da ya canza daga soyayyata a gare ki. Tsawon watanni 6n nan sai ma ƙaruwa da ya yi. Baiwar Allah Zulaihat ita bata ma lura da layinta ba ne. Bata lura ba layinta ba ne kasancewar har WhatsApp an buɗe mata, kawai dai ta lura ba ta cikin group ɗin da take da. Kuma bata damu ba don ta ƙaddara hakan yake buƙata kuma za ta masa biyayya. Allah sarki, lokaci baya jira sai dai a jira shi. Wata kyakkyawar budurwa ce tsaye cikin wasu kayan da suka fi kama da na sanyi, wandon jeans ne a jikinta da ya masifar fitar da surarta, sai jacket da ke saman top ɗin jikinta da ta kawo mata har gwiwa, daga wuyan rigar wani gashi-gashi ne zagaye da ita. Wani hoto ne a jikin bango take shafawa tana magana, hawaye na bin kuncinta. It is exactly 11 months since I left you. Please forgive me, dear. Ta faɗa tana shafa fuskokinsu, Zulaihat da ke murmushi a hoton suna rungume da ita. A cikin wata 11n nan babu rana guda ɗaya da ta wuce ba tare da na yi kewarku ba. Abu ɗaya nake jira yanzu, in samu labarin haihuwarku. Don na san yanzu dai komai ya daidaita tsakaninki da soulmate. Juyowa ta yi tana goge hawayen fuskarta ta ce, Twinnie, kin kuwa san Zinat na ta karatunta cikin nutsuwa? Don yanzu ba ta da burin da ya wuce ta kammala karatunta ta zama cikakkiyar likita. Kwata-kwata Zinat ɗin da kika sani babu ita a yanzu. Waccan Zinat ɗin na rayuwar farin ciki kuma tana cike da burika ga rayuwa. Wannan Zinat ɗin kuwa ba ta da sauran walwala ko farin ciki. In kin ga tana dariyar to tana ƙoƙarin sa wani farin ciki ne. Au, na manta in faɗa miki last week muka sha shagalin bikin mai bin abokina Abdallah, yaron Momi Zici, aka yi bikinta. Bikin ya ɗauki hankalina sosai don aiki ne ba kaɗan ba. Don ganin na hana kaina zama, Don in kau da duk wata damuwa da kewarku da ke hana ni sukuni. Bye Twinnie, that's all for today. Yau ina sa ran samun bayani a game da ke daga Nigeria. Daga gurin only friend of mine, Yaya Ab. Ta samu su Mommy Zee a falo ta yi musu sannu da hutawa ta nufi ɗakin Abdallah. Bayan ta ƙwanƙwasa ƙofa kusan na 2 minutes ya fito. Ga dukkan alama barci yake, yana ganin ta ya mutsutsuke ido, excuse ya nema. Ya koma ciki, hakan ya ba ta damar nufar garden ɗin da ke gidan ta baya, kasancewar ta san in bai ganta ba, ya san tana can, don can ne wajen zamanta. Bayan ya fito ya ƙarasa gun iyayensa da ke zaune ya musu sannu da gida kasancewar yau Lahadi suna hutun weekend. Sannan ya fara raba ido yana son ganin inda take. Mommy, please, ina Diamond ta yi? Garden, ka san can ne wurin zamanta. Daddy ne ya katse shi, sai yaushe kake ganin za ka fito ka sanar da ita kana son ta? Sai lokacin da ta samu cikar burinta, farin ciki ya wadata a rayuwarta. Yaro yaro ne. Ashe kuwa kana ji kana gani wani zai zo ya kawo mata farin ciki ta hanyar cika rayuwarta da soyayyarsa. So yakan zama magani ga kowace cuta, yakan zama silar yaye duk wata damuwa. Ina gargaɗin ka in har ka bari ta kamu da son wani, wallahi ko za ka mutu ba zan tilasta ta ta aure ka ba. Daddy, insha Allahu wannan ranar ba za ta zo ba, bari in je in ga neman me take min, duk da dai na san zancen bai wuce a kan Zulaihat ba ne. Yana zuwa ya ga ta lula a duniyar tunani, ya tafi ya ɗauko pipe da ake ban ruwa ya zo ya buɗe mata. Da farko ta tsorata ta miƙe, sai kuma ta ga shi ke jiƙa ta yana dariya. Bin shi ta yi suka fara zagaye gurin. Tana sai ta rama. A ƙarshe ta nemi guri ta zauna wai ta yi fushi. Zuwa ya yi ya durƙusa. Ya riƙe kunnuwan shi yana ba ta haƙuri. Tashi ta yi kamar za ta bar gurin, ta ɗauki pipe ɗin shi ma ta jiƙa shi sharkaf. Suna ta dariya, daga dariyar kuma sai ta sa kuka. Dama mostly haka take yi, shi ya sa yake tsoron yi mata wasa, don in har za ta yi dariya sosai to kuka ke biyo baya. Diamond, Diamond, Diamond. Please ki saurare ni, na sha faɗa miki farin cikinki shi zai kawo wa ‘'yar uwarki natsuwar zuciya. Na tabbata dariyar nan da kika yi ita ma ta ji farin ciki ko kaɗan a rayuwarta. Da gaske? Wait, ke fa kike faɗa min idan Zulaihat tana farin ciki kina ji a jikinki ko? Gyaɗa mai kai ta yi, ya ce to ya kike tunanin ita ba ta ji in kina yi? Kuma ta yaya kina baƙin ciki za ta saki jiki ta yi farin ciki? Abin da ke kika kasa yi bayan kin fita. Abin da ke kika kasa yi bayan kin fi ta ƙarfin zuciya, ke kike faɗa min cewa Zulaihat mai rauni ce a kanki. Kin ga, maza ki je ki canza kaya kada sanyi ya kama ki, sai ki zo mu kira mu ji in akwai abin da aka samo mana yau. Da sauri ta tashi ta nufi cikin gida, shi ma bin ta ya yi a baya don shi ma sanyin yake ji. Kusan minti 30 kenan, to ina ya shiga? Tsabar zumuɗi ya hana ta tsayawa ta ɗauko suwaita. Mummy Zee ta zo ta yafa mata wani gyale mai kauri sannan ta zauna a gefenta tana riƙo hannunta. Don sanya mata safar hannu, daughter, ni ina ga ya kamata mu je Najeriya yanzu. Ko za ki samu kwanciyar hankali haka. Kin cancanta ki yi farin ciki ko kya yi rayuwa cikin farin ciki tsawon wata 11. Ba ki da kwanciyar hankali, kina rayuwa ne kullum bisa burin gina rayuwar ‘'yar uwarki. Kin manta ke ma kina da haƙƙin da ya kamata ki sauke? I mean ke ma ya kamata ki rayu rayuwar jin daɗi ba irin rayuwar da kike yi yanzu ba. Mommy, ni kam I will be happy as long as Zulaihat is happy. Ba zan iya zuwa Najeriya in ganta a ƙunci ba. Zan je ne a lokacin da na samu tabbacin farin ciki ya wanke duk wani baƙin ciki da ɓacin rai a rayuwarta. Ta ya kike tunanin hakan zai faru babu ke a tare da ita, yadda ba za ki taɓa mantawa da ita ba, ita ma ba za ta taɓa mantawa da ke ba. Mommy, idan ta haihu za ta samu farin ciki, sannan za ta samu cikar buri a lokacin da Akif ba shi da option ɗin da ya wuce ya so ta, ko don ‘ya'yanta. Ke kuma za ki yi ta zama har lokacin kafin ki yi rayuwar farin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.